Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, mu ci gaba da darasi a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi wannan malami Az-Zabidi ya tsakuro su daga cikin littafin Sahih Bukhari. Wannan littafi, kamar da kuka sani, hadisan da suke cikinsa duka ingantattu ne, domin hadisai ne na Sahih Bukhari. Wato ya taƙaita littafin Sahih Bukhari ne, ya shafe wasu ya bar wasu. Saboda ka baka da matsala dangane da hadisan da suke ciki, shin sun inganta ko ba su inganta ba. Malamai na musulunci wanda aka rubuta wani sama da shekara 1000 da rubuta shi. Allah ya yi alkawarin tsare wannan addini saboda shi ne addinin ƙarshe, babu wani addini da za a kuma samu ko wani annabi da za a kuma aikowa sabo wanda zai zo jaddada wa mutane musulunci. A wannan littafi, sannan kuma hadisin Zulyadain wanda shi ne na 12, na 13. Ina fatan ya zama shi ne na ƙarshe. In ya so a karatunmu da za mu ci gaba bayan azumi sai ya zama sabon hadisi ne insha Allah. Kuma Allah ya ƙara haɗa mu da shi can gaba sai a ƙara ko. A karatun kamalan Nuhu cike a ƙasuratis sala, a ƙasuratis sala, a ansar kuma ansar ya take lam ansa wa lam tuqsar. Don ka ce a ƙasuratis sala ga kame da shi fi'ili lazimi kuma ba mir al-fa'il. A ƙasuratis salatu sai zama lam taqsur ko? In kuma lam tuqsar shine jawabin zai zama a qusiratis sala, sai zama lam tuqsar. Yau insha Allah a wannan hadisi na Zulyadain za mu yi magana akan mas'alar wadda ita ma wannan hadisi hujja ne akan ta, ko hujja ne a cikin wannan mas'alar. Tace mas'alar yayin da ma liman yayi shakka zai iya komawa ga mamunsa don ya tabbatar da cewa abin da yake a kai na adadin raka'o'in sallarsa daidai ne ko ba daidai ba. Mun ga dai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci raka'a biyu a bisa duk tsammaninsa ya cika sallarsa, amma Zulyadain ya ce da shi ba a cika sallah ba. Annabi ya dawo ga sauran mamu waɗanda suka yi sallah a bayansa ya tambaye su cewa abin da Zulyadain ya faɗa gaskiya ne, suka ce eh. Kaga ya koma ga mamunsa don ya samu tabbacin abin da ya sallata, biyu ɗin ya sallata ko ya sallaci huɗu ɗin ne. To shin yana nuna wato liman yana shakka zai iya komawa ga mamu don ya tabbatar da cewa abin da yake kai daidai ne ko ba daidai ba ne. Imam Bukhari ya yi babi wanda kuma a nan ya kawo hadisin Zulyadaini ne. Babun hal ya'khudhu al-imamu idha shakka bi qawli an-nasi, hal ya'khudhu al-imamu idha shakka bi qawli an-nasi, shin liman zai karɓi maganar mutane? Ana yana nufin mamu da suka yi sallah a bayansa zai karɓi maganar su in yayi shakka. To an yi hujja da wannan hadisi na Zulyadaini, banda ma shi da hadisin Al-Khirbaq da shi ma na Zulyadain ne, da kuma hadisin Abdullahi dan Mas'ud da hadisin Muawiyah ibn Hudayj wanda Talha ibn Ubaidillah ya biya tuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa
Raka'a uku ya sallata, raka'a uku ya sallata ba huɗu ba. Duk kuma a waɗannan hadisai duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki da maganar da aka gaya masa. To an yi hujja da wannan akan cewa al-imam yarji'u li qawli al-ma'mumina fi af'ali salati walau lam yatadhakkar. Liman zai iya komawa ya yi aiki da maganar mamu abin da suka gaya masa ko da bai tuna ba. Ko da bai tuna ba, amma dai maganar da aka gaya masa mai ƙarfi ce, to zai aiki da ita. Wannan ce maganar Maliku, ta ce maganar Imamu Ahmad da wasu daga cikin malamai. Ibn al-Munayyir, Zain Ibn al-Munayyir yana cewa mahallin khilaf, mahallin saɓani, yadda maganar Imam al-Bukhari take nunawa shine lokacin da liman yayi shakka. Shine mahallin saɓanin da malamai suka yi, in yayi shakka. Amma in bai yi shakka ba, yana da yaƙini cewa abin da yake kai na sallarsa daidai ne, babu kure a ciki, to a nan zai aiki da yaƙinin sa ne, zai aiki da abin da ya tabbatar a zuciyarsa, ba zai saurari maganar kowa ba. Ibn Tin, kamar yadda Ibn Hajar ya kawo cikin Fathul Bari mujalladin 205, Ibn Tin yana cewa yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da farko bai da shakka akan cewa shi ya cika sallarsa, amma lokacin da Zulyadain ya je masa magana, to sai wanda ya sa masa shakka kuma. Ka san wani lokaci kana kan abin da baka da shakka a cikinsa, baka wata baba, amma da wata magana ta zo sai ta saka kuma ka shiga kokonto. To ya ce tana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu kokonto lokacin da Zulyadain ya zo yake gaya masa maganar. Don haka ya nemi ya tabbaci daga sauran mutane, ya ji tabbaci daga sauran mutane. Yayin da mutane suka ce eh, sadaqa Zulyadain, Zulyadain fa gaskiya ya faɗa. To anan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa maganar da Zulyadain ya faɗa daidai ce. Saboda ka ya kawar masa da tababar da yake da ita akan maganarsa. Malaman da suka yi hujja da wannan hadisi na Zulyadain akan cewa liman in yana da tababa akan abin da yake ciki na sallah, yana iya neman tabbaci daga waɗanda ya suka yi sallah a bayansa. Sun ce zahirin hadisin Zulyadain da sauran hadisan da suka zo irin wannan, kamar hadisin Abdullahi dan Mas'ud, sun nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina cikon sallar sa ne akan maganar sahabbai, maganar da sahabbai suka gaya masa, kuma ya aiki da ita. Saboda ya tambaye su a sadaka Zulyadain, suka ce masa eh, gaskiya ya faɗa. Shikenan sai zo ya yi kabara, ya ci ko raka'a biyu, sannan ya sallama, sannan ya yi sujudu sahwi, sannan ya sallama. Suka ce da a ce ba zai yi aiki da maganar su ba, to ba buƙatar ya tambaye su. In ya zanto maganar da za su gaya masa ba za ta yi masa amfani ba, to me zai sa ya tambaye su? Don haka ya tambaye su ne dai ya samu tabbaci, ya ji lalle abin da Zulyadain ya faɗa gaskiya ne, haka yake. Kuma da ya samu tabbaci ya aiki da maganar su. In kuka ce ba da maganar su ya aiki ba, ya gina ne akan abin da shi ya fahimta, to da ba dalilin da zai sa kuma ya tambaye su. Sannan kuma suka yi hujja da hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud yana cikin sahihaini, yana cikin Bukhari da Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yawa mutane sallar azhar raka'a biyar. Ya miƙe ta biyar duk suka bi shi. Saboda Annabi ne, ba yadda za a iya cewa kai, saboda ana wahayi. A lokacin ana wahayi, tana yiwa an yi masa wahayi cewa an maida ita biyar. Ba kaga ba za su yi masa gyara ba, tunda shi ne mai abin. A gunsa kowa yake karɓa. Saboda haka ya tashi ya miƙe a raka'a ta biyar, kowa ya shiru. Aka yi sallah, aka yi sallama. Sai ne sai suka ji suka tambaye shi, ya Rasulullahi, azida fi sala? An ƙara sallah ne ta zama biyar? Suna nufin azhar ta koma biyar? Game da Zulyadaini shi kuma ya ce an rage sallah ne ta koma biyu. Suka ce an rage, an ƙara sallah ne ta koma biyar. Shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce, ma za ka me ya faru? Saboda bai kawo cewa akwai wani abu da ya faru ba.
Sai suka ce sallaita khamsan, raka'a biyar ka sallace ka sallata. To shine a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tankware kafafuwansa, ya koma zaman tahiya, sannan ya tafi sujjada, ya yi sujjada guda biyu, sannan ya sallama. Sannan ya ce da su inna ma ana basharun mithlukum an saka ma tansau fa idza nasitu fadhakkiruni. Shi ni mutum ne kamar ku, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa, don haka in na manta ku tuna mu. Suka ce ga a nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ai maganar mamunsa ya ɗauka, akan ta ya gyara sallarsa. In ya zanto ba a karɓar maganar mamu, to me na tambaye su? Suka ce wannan ruwaya tana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama akan maganar su ne har yayi sujudu sahwi, yayi ruku, ya bin yayi sujada ba'di bayan abin nan. Da kuma maganar fa idza nasitu fadhakkiruni. Yana kenan liman yana iya karɓar faɗakarwar mamansa idan sun yi masa. Abul Hasan ibn Battal a cikin sharhinsa da yi wa Sahih Bukhari ya naƙarto maganar Ibn al-Qassar. Ibn al-Qassar ɗaya daga cikin malaman mazhabar Malikiya, sunan shi Ali Ibn Umar Abul Hasan ibn al-Qassar al-Baghdadi, ɗaya daga cikin daɗaɗɗun malamai ne na mazhabar Malikiya a ƙarni na huɗu. Yake cewa an samu ruwaya biyu daga Imamu Malik game da wannan mas'ala. Akwai ruwaya da ya ce yarji'u ila qawlihim, zai yi aiki da maganar su kamar maganar wasu daga cikin malamai. Wasu kuma suka ce a wata ruwaya ta ce in yana da yaƙini akan cewa abin da yayi ɗin nan babu kuskure, to ba ruwan shi da maganar su. Saboda haka a nan zai yi aiki da yaƙininsa, domin abin da mutum ya sakankance ya tabbatar da cewa haka yake, to ba zai saurari kuma gyara da wani zai masa ba. Imamu Shafi'i shi da ban ra'ayinsa shine idan mutum wani ya tuna masa, in ya tuna to ya aiki da tunawarsa, amma in bai tuna ba kawai ya watsi da maganar. Saboda shi ya ce sai ka tuna, in ka tuna shi kenan. Ibn Qassar yake cewa maganar da waɗanda suka ce ba zai koma ga maganar su ya aiki da ita ba, sun gina ta ne akan yaƙininsa. In yana da yaƙini kan cewa abin da ya yi ɗin nan babu kuskure, ba ya samu tababa ba, yana da tabbaci, ta ce to shikenan sai aiki da yaƙininsa, dan baya dacewa ya bar yaƙinin sai ya kama maganar wasu. Amma in muka dubi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga maganar jama'a waɗanda suka nuna masa an yi abin nan, kamar yadda Alƙarafi a cikin littafinsa At-Tafri, Sharh at-Tafri na Ibn al-Jallab, a ciki mujalladi na 2 424 yake cewa a dalilin komawarsu ga hadisin Zulyadaini, ya ce li anna al-jama'ata idza ittafaqu ala khilafihi ittaraba i'tiqaduhu. Ko mutum yana da tabbaci akan cewa ga yadda ya sallarsa, sai mutanen da ke bayansa suka ce a'a, ai ba haka ya faru ba, to daga nan dole aqidar da yake da ita ta dan raurawa, dole yaqinin sai ya kada. Saboda me? Saboda abin da maganar jama'a take suke da tabbaci a kansa suka gaya masa yafi abin da shi kadai yake ganin haka. Saboda haka maganar su za ta fi ƙarfi. Shi yasa Abu Abdullah Muhammad ibn Ali Al-Mazari a cikin Sharh at-Talqin mujalladi na 1 shafi 634 yake cewa wa zahiru annahu lam yadhkur, zahirin maganar, zahirin abin da ya faru Annabi bai tuna ba. Da aka gaya masa bai dawo ya tuna ba cewa eh to gaskiya na tuna raka na biyu ne. Mazari ya ce babu abin da yake nuna Annabi ya tuna. Wala tahaqqaqa annahu nasiya, sannan kuma bai da tabbas cewa ya manta. Shi yasa ya ce ban manta ba kuma ba a rage sallah ba. Idh law kana kadhalika la alamahum bidhalika, da a ce ya tuna da sai ya gaya musu cewa eh na tuna.
Dan kar su ɗauka cewa da maganar su yayi aiki ba da tunawarsa ba. Saboda akwai wanda suke cewa sai in ya tuna, kamar Imam Shafi'i, shine Mazari al-Maliki yake cewa a'a, ai inda sai ya tuna, da aka gaya masa sai mu ji ya gaya masa cewa eh na tuna. Dan kar su ɗauka da maganar su yayi aiki. In suka ɗauka da maganar su yayi aiki, kaga ya zama shari'a. Kenan duk sanda mamu suka tunatar da liman ko bai tuna ba, wajibi ne ya aiki da maganar su. Alhalin kuma shi ba da maganar su ya aiki ba, kamar yadda waɗancan ke faɗa. Yace to zahirin gaskiyar magana shine Annabi sallallahu alaihi wasallama bai tuna ba. Shi dai ba zai iya tuna ya manta ba, mantawa ba, kuma zai iya tuna cewa sallarsa ta cika ba, ya samu taba ba. To ya za a yi ya samu yaƙini? Ya za a yi ya samu yaƙini shine ya zo ya cika waɗannan raka'o'i guda biyu da bai yi ba, in kuma gurin da yake da sauran raka'a ɗaya ne, ya zo ya cika wannan raka'ar. Yayin da zai cika wannan raka'ar, to kaga ya samu yaƙini, tabbas cewa a yanzu yana da yaƙinin cewa sallarsa ta cika, baya da wani tababa kuma a kansa. Kuma in aka ce mutane biyu suna da yaƙini, ya ci karo da yaƙinin mutum ɗaya. Yaƙinin mutum biyu ya kamata ya fi yaƙinin mutum ɗaya ƙarfi. Ko da kana da yaƙini, aka samu wasu mutum biyu masu yaƙini suka saba maka, to ya kamata ka da yaƙinin su ya fi naka. Kuma akan abin da kowa yana da alhaki a cikinsa, wato ko ya shafi kowa. Kamar wannan sallah ce da ta shafi duka mamun, ba wani ne daga can gefe wanda sallah ba ta shafe shi ba. Dukkan su a bayan Annabi suke sallah a lokacin, kuma dukkan su sallar nan ta shafe su. Saboda haka ba wanda zai so cewa sallarsa ta tafi ba ta cika ba, kuma ya san cewa ba ta cika ba. Saboda haka kaga suna yin magana ne akan wani abin da ya shafe su, kuma suna da yaƙini don da su ake sallah. Saboda haka maganar su tafi ƙarfi, ko da mutum biyu ne, to ballantana kuma suka zama jama'a ne, ballantana suka zama jama'a ne. Amma shi Imamu Shafi'i yana ja da wannan, yana cewa sai in ya tuna, in mutum bai tuna ba to zai tsaya akan, zai kafe akan ra'ayinsa. Don haka ko da liman ya ɗago a inda ya kamata ya zauna, shi yana ga tashi zai yi, aka yi masa tasbihi, to ya manta da mutane kawai. Ko ya yi raka'a uku, ya yi sallama, mutane suka tasbihi, kawai ya share su. In yana da yaƙini, inda bai tuna ba. Amma in ya tuna ko yana shakka, shi ma an sa masa kokonto, to shikenan sai ake da maganar su. Amma in bai tuna ba, to shikenan kai ya bi su. Wannan shine ra'ayin Imam Shafi'i. To kai Imam Shafi'i, ga hadisi Abdullahi dan Abbas, ce inna ma ana basharun mislukum ansa kama tansun fa idza nasitu fadhakkiruni, inna manta ku tuna mun. Yace eh, inna manta ku tuna mun dan in tuna. Saboda haka hadisin ba hujja ne a kaina ba, bal hujja ta ce ma fadhakkiruni, ku tuna mun dan in tuna. Saboda haka ba wai kawai in an tuna masa ba ko bai tuna ba ya aiki da maganar. Sai kuma cewa ba zai yiwu ba a ce dan sun gaya masa ba zai tuna ba. Me zai hana shi ya tuna? Ya ce babu dalilin sana zai hana shi ya tuna. To shine Abul Hasan ibn Battal yake wa Imam Shafi'i raddi, yake cewa wala ma'ana li qawli Shafi'i anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dhukkira fa dhakara. Yace maganar Imam Shafi'i a gaskiya ba haka take ba, a ce annabi an tunatar da shi kuma ya tuna. Li'annahu law zakara, da a ce ya tuna, inji shi Ibn Battal, ya ce da a ce ya tuna, da sai ya ce da su eh na tuna, dan kada wani yayi zaton cewa da maganar su yayi aiki. Faman idda'a annahu zakara bighairi dilalatin, wanda duk yayi da'awar cewa annabi ya tuna ba tare da dalili ba, haka kawai yayi da'awar cewa annabi ya tuna da aka tuna ta shi, to kamar wanda zai ga alƙali ne yayi hukunci yayin da shaidu biyu suka ba da shaida, sai ya ce a'a, ai ba dan shaidun yayi hukunci ba saboda ya san mai gaskiya.
Kawai ne zuci ai shaidun nan ba su ya dogara da su ba, kawai saboda ya san mai gaskiya. To me ya amfanin shaidu kaga ba su da shi? Ai da shari'a ma a babin alƙalanci, alƙali baya hukunci da iliminsa. Ce shi ya zama shine alƙali kuma shine shaida, ba a yin haka, sai dai a nemo shaida. Shi ko ya sani ba zai zama shaida ba, dan shine alƙali. To da Ibnu Battal ya ce babu wani dalili da yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuna, saboda haka da tunawarsa yayi wannan ya cika sallarsa. Sai Ibnu Hajar, ka san da yake ba Shafi'i ne, Ibnu Hajar ba Shafi'i ne, saboda haka sai zaburo don ya kare imaminsa, limaminsa Imamu Shafi'i. Sai ya ce wannan dalilin da ka ce babu akwai shi, dan Abu Dawud ya kawo shi ta hanyar Al-Auza'i daga Zuhri daga Sa'id, yana nufin Sa'id ibn al-Musayyib, da Ubaidillah daga Abu Huraira. A cikin Zuhri ya ce wa lam yasjud sajdatay sahwi hatta yaqanahu Allah bidhalika. Zuhri ya ce bai yi sujjadar rabkanuwa ba har sai da Allah ya tabbatar masa, ya sa masa yaƙinin cewa haka ne. Wanda ita ce hujjar da Ibn Hajar ya lizumta wa Ibn Battal cewa akwai hujjar da take nuna cewa Annabi ya tuna kuma ya samu yaƙini, don haka da yaƙinin sai ya cike sallarsa ba da tunatarwar mamu ba. To idan muka dubi wannan hujja ta Ibn Hajar, na farko dai wannan ƙarin a cikin hadisin, a gaban mu hadisin babu wannan ƙarin, babu walam yasjud sajdatay sawi hatta yaqanahu Allahu bidhalika wa dhalika. Wannan ziyada ce munkara, ziyada ce da bata inganta ba, saboda a cikin sanadinta akwai Muhammad ibn Kathir as-San'ani al-Thaqafi, wanda shi kansa Imam Ibn Hajar a taqrib abinda yace da shi saduqun kathirul ghalati, mai yawan kuskure ne. Saboda haka shine ya kawo wannan ƙarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sujada ba sai da ya samu yaqini. Kuma ga kissan nan a cikin Bukhari da Muslim a wurare daban-daban, amma babu wannan ƙarin, babu wannan ƙarin. Saboda haka ziyada ce munkara. Sannan in ka duba har ila yau ta fuska ta biyu, wannan maganar Zuhuri ce, maganar Zuhuri ce, kaga mursal ce. Maganar Zuhuri, Zuhuri tabi'i ne, ya tabi'i ne, yana daga cikin ƙananan tabi'ai, yana daga cikin sigarut tabi'i, ya rasu shekara 224 ko da biyar. Saboda cikin ƙananan tabi'ai yake. Saboda haka bai faɗi ina ya samo wannan maganar ba. Saboda haka riwaya ce wacce take ta fuskar isnadi akwai rauni, sannan kuma riwaya ce wadda Imam Zuhri bai kawo abin nan ɗinta ba. Saboda haka riwaya ce mursala, marasilun Zuhri kuma a gurin malamai kan rih, ba su da inganci. Sannan al'ala'i shi ma da yake ba Shafi'i ne, a cikin littafinsa Nazmul Fara'id shi ma ya soki hujja da hadisin Zulyadain. Ya ce mutanen farko, yana nufin Ahnaf da Malikiya da Shafi'iyya, afwan, Ahnaf da Malikiya sun yi hujja, afwan, al-Ahnaf da Shafi'iyya sun ce wa Malikawa cewa wannan hujjar da kuka bayar hujja ce da ba za ta miƙe ba, hujja ce wacce ke ba miƙaƙƙiya ba, domin ba ku da wani hujja, in ji su, ba ku da wani hujja cewa Annabi bai tuna ba. Kun fahimta? Suka ce ba ku da wani hujja cewa wannan duk abu da ya faru Annabi da ya je ya cika sallar nan bai tuna ba, ba ku da ita. Ba ku da wata hujja da take nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba akan yaƙinin sa ya cika ba, ba ku da ita. Cewa maganar mutanen nan ita ya bi, ita ya ɗauka, ya yi gini a kanta, bai tuna ba. Ci kawai dai an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi raka, ya zo ya yi raka'a biyu kuma ya yi sujudu sahwi. Suka ce kawai abin da aka yi kenan. Zai iya yiwa bai tuna ba kamar yadda kuka faɗa, zai iya yiwa kuma ya tuna. Saboda haka ba ku da hujja cewa maganar ku ta cewa bai tuna ba ita ce daidai. Saboda haka ma dama cewa hadisin baya nuna cewa Annabi bai tuna ba, zai iya yiwa ya tuna, zai iya yiwa bai tuna ba, babu tabbaci a cikin hadisin, to bai kamata ya zama hujja ba.
An fahimci maganarsa? To abin da nake ce masa cewa wannan khurujun ne min zahirin dalil, min zahirin nusus. Zahirin nusus ai ba lokaci ɗaya abin ya faru ba. Ya faru a hadisin Zulyadain, ya faru a hadisin Ibn Mas'ud, ya faru a hadisin Muawiya ibn Hudayj. Duk a cikin hadisan nan babu inda annabi ya ce wa sahabbai na tuna, na tuna. Kai kuma kana cewa a'a ai ya tuna. Ai da a ce haka ne kamar yadda waɗancan malamai suke cewa ko da sau ɗaya ne, dan kasu zo su yi gini, su gina hukunci akan wannan abu da ya faru. Saboda mu nan duk a wajensa muke ɗaukar hukunce-hukunce. Duk wanda za su zo har alƙiyama daga wannan ayyuka da yake za su ɗau hukunce-hukunce. Ba dalilin da zai sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tambaya, a gaya masa ya tambayi mutane haka ne, a ce haka ne, ya zo ya cika ci sallah ku ce wai maganar su ba ta da wani amfani, kawai tunawa yi, inda bai tuna ba ba zai saurare su ba. To me yasa zai tambaye su in ba zai saurare su ba? Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama hadisai da dama sun zo sun nuna cewa bai bayyana cewa ya tuna ba, abinda kawai ya nuna ma in na manta ku tunatar da ni, haka yace, amma ya ce na tuna ba. Al'ala'i har ila yau ya sake dawowa ya ce idan kun ce in da ba zai yi aiki da maganarsu ba, me yasa ya je yake tambayar su tabbaci? Ba haka malamai suka ce ba, inda bai aiki ba zai aiki da maganar su, me zai je yana tambayar su? Yace ai abin da yasa ya je tambaye su saboda Zulyadaini ya kawo wani rudani. Ana zaune lafiya, Zulyadaini ya ce sallah abin da ta ƙasar ko kuma annabi ya manta. To dan ya kawar da wannan rudanin shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sauran, suka ce eh maganar Zulyadaini gaskiya ce. Saboda haka ba maganar tambayar da yayi kawai yayi ta ne dan ya aiki da ita ba, a'a dan ya kawar da rudanin da Zulkarnain ya kawo. Sai Qala'i yake cewa falamma a'lamuhu bidhalika tadhakkara hina idhin. Wai yayin da suka gaya masa haka a lokacin sai ya tuna. To kaga shi Ala'i da ya dawo ya ce hadisan ba sa nuna ya tuna, ba sa nuna bai tuna ba, kuma yanzu nan ya zo ya dawo ce da aka gaya masa ya tuna. To ina ka samu ya tuna? Eh, to kaga wannan shine malamai suke ce al-musadaratu ala al-matlub. Ka ɗau abin da yake hujja akan ka, ka murde shi ya koma hujja, ya koma hujjarka. Haka kawai da ƙarfi da yaji, abin da muke jayayya akan sa, wanda shine mahallun niza. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tuna, da ya kawar da duk wani rudani, ya ce eh duk ku bar wannan ma na tuna, na tuna. Sannan ga hadisin Ibn Mas'ud shi ma. To haka shi al'ala'i ya ta ƙoƙarin sai ya ture duka hadisan da hadisin Ibn Mas'ud cewa sahabbai ai duk adalai ne, sahabbai duk adalai ne. Da a ce liman zai koma maganar wani ya aiki da ita, to ai da maganar Zuriya dai ta ishe shi tunda adali ne. To amma saboda ba a buƙatar yayi aiki da maganar wani sai ya samu yaƙinin sa, shi yasa ya haɗo da maganar sahabbai. Amma ba haka ba da ai sa ai duk Zuriya dai ba adali ba ne, adali ne. To dan me ba zai isa ba? In ji shi Ala'i. Shi dan me Zuriya dai shi ba zai isa ba sai an nemo sauran? Ai kawai an nemo su ne dan a fita daga rudanin da ya kawo. To shi ma wannan duka dai magana iri ɗaya ce, ya gina shi akan cewa ya tuna. Kuma abin da zai sa ya yi tambaya akan maganar Zulyadaini ne ba maganar adalci ba ne. Zulyadaini adali ne, duk sahabbai adalai ne, ba wanda zai magana a yi shakkata. Maganar su duk adalci ne. To amma a nan wani abu ne da ya zo ya ci karo da wani mawƙifi wanda shi kuma yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. In ka kula maganar Zulyadaini ya kamata a ji ta daga bakin jama'a, tunda ba shi kaɗai ya sallah a baya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga Abubakar da Umar duk sun yi shiru, ba wanda ya faɗa. To ko kai ne aka zo aka ce abu ya faru, duk ga mutane ana tare da kai, sai mutum ɗaya wani baƙo daga ƙauye shi kaɗai ya zo ya faɗa. Ai dole ka tambayi sauran, ga Abubakar da Umar, wai haka abin ya faru, menene a ciki? Ai ba wai dan kana tuhumar cewa ba adali ba ne, saboda mawqifin Abin da ya faru ya faru ne a gaban dandazon jama'a. Da abin da ya faru a gaban dandazon jama'a bai yiwa a ce mutum ɗaya ne kawai tak ya gani, sauran duk ba su gani ba, kuma abin da ya shafe su. Sallar nan duka a bayan annabi suka yi ta, kowa ya shafe, ta shafe shi. To amma ya zo ya ce sallah ba a cika ta ba. Annabi har ya tashi ya tafi, wasu ma har sun fita. Ai kaga dole ka ga wasu ma har sun fita, duk kuma da su muka yi sallah. Ba wanda ya ce ba a cika sallah ba sai kai Zulyadaini. Saboda haka ni shi ta sa tambayi mutane a sadaka Zulyadaini. Saboda kaga wani abu ne ya ci karo da wani abu. Amma kissar Talha ibn Ubaidillah, hadisin Muawiya ibn Qurra, kaga ai shi kadai ya bi shi kuma ya gaya masa kuma ya dawo ya cika sallarsa. Saboda haka ba magana ce yana tuhumar Zulyadaini ba, saboda akwai mutane ga sunan a gabansa, ga wasu ma har sun fita. Shi yasa yi wannan. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Rajab cikin Fathul Bari mujalladi na 6 255 yake cewa inna ma sallama an-nabi sallallahu alaihi wasallam min ithnatayn fi hadhihi as-salah. Annabi yayi sallama daga raka'a biyu, li'annahu kana ya'taqidu anna salatahu qad tammat, domin a aqidarsa, a kudurinsa, sallarsa ta cika. Wa kana jaziman bizalika, yana da mai tabbacin haka. Lam yadkhulhu fihi shakkun, baya taba ba ko kadan. Wa mislu hadha al-i'tiqad yusamma yaqinan, to irin wannan kuduri da wannan tabbaci ana kiransa yaqini, baya da taba ba cewa sallarsa ta cika. Falamma qala Zul Yadaini ma qala, yayin da Zul Yadaini ya faɗi maganar da ya faɗa, hasala lahu shakkun hina idan, sai samu tababa. Walamma lam yuwafiq ahadun min al-musallin Dhal Yadaini ala maqalatihi ma'a kathratihi, to yayin da ya zanto akwai dandazon mutane da suka yi sallah a bayansa, babu wani wanda ya faɗi irin maganar da Zul Yadaini ya faɗa duk da yawan su, hasala fi qawlihi ribatun bin firadihi, sai ƙara samun tababa akan maganar Zulyadaini dan shi kadai ya faɗe ta. Falamma wafaqahu al-baquna ala qawlihi, ga yadda ya tambayi sauran suka ce eh haka ne, haka ne, maganar su ta zo daidai da ta Zulyadaini. Raja'a hina idhin ila qawlihim, sai dawo ya aiki da maganar su, wa amila bihi, yayi aiki da maganar, wa sallama tarakahu, ya sallaci abin da ya bari, wa sajada lis-sahwi, yayi sujada sahwi, sujadar rabkanwa. Ba haka ne ya faru ba? To me ya kawo kwane-kwane? Me ya kawo tababa akan wannan? Saboda haka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai aiki da maganar nan bamunsa ba, yaqinin sai aiki da shi, ba ta da ƙarfi. Shi yasa a wani wurin shi Ibn Rajab a mujalladi na 6 shafi na 256 yake cewa wa yu'khadhu min dhalika, daga wannan za mu fahimta anna al-munfarida fi majlisin bi khabarin tatawafaru al-himamu ala naqlihi yujibu at-tawaqquf fihi hatta yuwafaqa alayh. Mutum ne abu ya zo ya faru a wani majalisi, kuma abin nan abu ne da ba zai yiwu ya faru ba kowa ya ja baki ya shiru, abu ne da ana son a gani ko a ji a yi ta faɗa. Sai abu ya zo yana ba da labarin wani abu ya faru a wani majalisi, amma ba mai faɗa sai shi. Abin nan kuma abu ne da zai iya sa a yi magana. Yanzu kamar sallah mai raka'a huɗu ta dawo biyu, ba abu ne da za a yi shiru ba, abu ne da dole za a yi magana a kansa. Sallar da tana da girma a kansa, tana da muhimmanci a kansa. Amma ya zama na zule ne kawai zai magana akan irin wannan, kaga dole ya sa a yi tawakkufi. To duk wani labari da zai zo wanda ya zai abin ya faru a cikin jama'a, kuma ya zanto babu wanda yake ba da labarin sai wani mutum ɗaya, ya kamata a yi shakkarsa. Ko ka ji wani labari an ce a Kano an yi wani abu babba, an yi wani abu babba, ko a wani shahararren mutum, fitaccen mutum mai mahimmanci a ce ya rasu. Amma sai ka duba irin wannan kafofin watsa labarai ɗin na social media, sai ga wasu ne kwaɗe suke ta faɗa, kowa ba ya faɗa, a dole kai shakka. Duk inda ka duba sai ga su suka faɗa. To ina sauran kafofin watsa labarai? Ai kamata su yi ta faɗa, amma ba wanda yake faɗa sai abin nan. To duk wani labari wannan ma'auni ne da zai gaya maka haka, ma'auni ne ya kamata ya zanto ya watsu. Kamar mutumin da harsashi 38 za su shiga kansa, ya kamata kafin ma a je ana wani gwaje-gwaje, su kansu sojojin su yi ta faɗa, Kaga mutumin nan harsashi 30 da, amma mutumin nan kansa lafiya. Ah, kamata sojojin ma da suka yi abin a ji suna ta magana. Da wani abu ne da dole dole ya baka mamaki. Eh, sannan da suka kwashe shi an kai shi wani guri can ma, duk inda aka kai shi jama'a ne, ba shi kaɗai yake. Duk inda ya rayu da jama'a yake. Harsashi 38 ya shiga kan mutum, ba ƙwanzane, ba komai ba. To duk wani labari wanda ta tawafaru himamu ala naqli, kuma yanzu yadda social media take yada abin nan, ko su can Iranawan ai suna yada labarai kuma ana yada shi, da su ma sun ta yada, da duk mun ga gani jaridun Iran duk sai ta bugawa, gashi an ga wani mutum da su ma duk ƴan uwansa ne masu ƙare-ƙaren, amma kuma wannan ƙarya ta girma ne, ba za su iya ta ba. Su ma sun saba irin wannan, to amma wannan ta musu girma gaskiya, ba lalle su iya ta ba. To ƙa'ida ce wannan, duk abin da ta tawafarul himam ala naqlihi, ana so a ji irin labarin kowa ya ta faɗa ya ta faɗa, saboda wani abu ne da ya riga ya bazu ya bayyana, amma sai mutum ɗaya da yake ta maimaita shi, ta maimaita shi. Da dole kai dole in baka ce ƙarya yake baka yi tawakkufi, ka ce kai ni dai na tsaya nan. Abul Hasan Ali ibn Muhammad al-Lakhmi al-Maliki mai littafin at-Tabsira, a mujalladi na 2 shafi na 499 zuwa 500, yake cewa fal imamu ba'da ikhbarihim ala thalathati awjuhin. Bayan mamu sun gaya wa liman cewa sallan mu bata cika ba, to yana da fuska uku. Fuska ta farko, imma an yadhkura annahu lam yutimma, ba da ya tuna cewa fa bai cika sallan nan ba, shi ma ya tuna. Aw yabqa ala yaqinihi, ko ya tsaya akan tabbacin shi ya cika sallarsa. Aw ya shukko ya tababa, ba zai wuce haka ba, ko da ya tababa ko ya dawo ko ya tsaya akan yaqininsa, ko kuma ya tuna. Fa in tazakkara, in ya tuna, salla raka'ataini atamma wa lam yukallimhu, sai ya salla raka'a biyu ba sai yayi magana da su ba. Tunda in ya tuna ai sallah ake, ba zai magana ba, tunda ya tuna yanzu sallah yake ciki, ba sai ya musu magana ba, kai ya ce shi ma sai ya tambaye a sadaka a sadaka, a'a, tunda ya tuna shikenan sai aiki da tunawarsa, ba sai ya yi magana ba. Wa ikhtulifa idza baqiya ala yaqinihi hal yutimma bihim aw yansarif. To suka ce idan kuma ya tsaya akan shi sallar shi ta cika, amma ma mu fa sun ce sallah bata cika ba, shin zai cika musu ko ku kawai tafi ƙyale su? Tunda shi yana da tabbaci sallah ta cika a gunsa. Ibn al-Qassar ya hikaito magana biyu daga Malik. Wata magana ta ce ya cika musu, wata magana ta ce a'a, tunda shi yana da tabbacin sallar ta cika, shi kenan ya tafi, kowa ya cika sallarsa da kansa. An gane? Wato shi ya tafiyarsa, su tura ɗaya ya cike musu sallah, ko kuma kowa ya cike da kansa, amma shi sallarsa ta cika, ba zai ɓata sallarsa ba. Eh? A'a, wanda duk yake da yaƙini da ba ai sai ya aiki da yaƙinin sa ne. Eh? In wani ya ce shi yana goyon bayan liman, shi kenan sai su fita su tafi sabi. Muhammad ibn Maslama, ɗaya daga cikin almajiran Malikiya, yake cewa in kathura man khalfahu saddaqahum wa atamma bihi. In ya zama waɗanda suke bayansa da yawa kuma duk suka ce sallar nan bata cika ba, to ya haƙura ya cika, kai ya kafe. An gane? In suna da yawa. Amma in mutum biyu ne ko uku, shi abin nan shi ne na hudunsu ko na ukunsu, kuma yana jin cewa shi ya cika sallah, to kawai ya banza da su, kai ya gaskata su, ya yi tafiyarsa, su su cika sallarsa da kansu. Wato shi Muhammad ibn Maslama ya rarrabe tsakanin mamun da suke da yawa da mamun da ba su wuce mutum biyu ko uku ba. In suna da yawa to ya kamata sarkin yawa ya fa sarkin yaƙini. An gane? Amma in mutum ɗaya ne ko biyu, kai ya sauƙi yaƙininsa, ya bar su su cika.
Sai ya ce li'an wa hadha ahsanuha, ya ce wannan shi yafi, wannan magana ita tafi, li'anna al-ghaliba fi al-adad al-kathir anna as-sahwa ma'a al-imam. Galibi in kaga da mutane da yawa kuma sun ce eh abin nan ya faru, to liman shi ke da rabkanwa. Thumma qala, sannan ya ci gaba da cewa shi Lakhmi, wa aksuhu an yara al-imamu annahu fi raka'atayn. Akasin wannan, akasin yana nufin akasi wajen adadi. Raka'a biyu ya sallata ya ce ya cika, kamar surar hadisin zuriya ne, aka tunatar da shi ya kawo ciko. Akasin haka ya yi raka'a huɗu sai ya miƙe kan cewa ta uku zai kawo. An gane ko? Akan cewa ta uku zai kawo, ya yi raka'a huɗu sai maimakon ya yi sallama sai ya ce shi tahiyar da ya yi wannan ta farko ce, alhalin sahiya ta biyu ya yi, kaga zai ƙaro raka'a biyu kenan zama shida. Dole shine akasi. To suka ce wa aksuhu an yara al-imamu annahu fi raka'atayn wa yaqumu lil ittimam, ya taso zai ciko, wa yara man khalfahu annahu atamma, amma wanda suke bayan su ce ai sallah ta cika, su yi masa tasbihi akan cewa sallah ta cika. Fasabbahu bihi wa asharu ilayhi falam yafqah, su masa tasbihi subhanallah subhanallah, nuna masa masa haka ai masa haka, amma duk bai fahimta ba. Fa innahu yukallimuhu wahidun min al-jama'a, to sai a samu ɗaya yayi balantiya, sai ya fito ƙarara ƙwaro ƙwaro ya ce da shi liman huɗu muka yi fa. Fa in tazakkara, in ya tuna, aw shakka, ko a'a yayi ta baba, raja ilaihi wa sallama, sai ya dawo kan maganar su sai ya sallama. In ya tuna ko yana ta baba, kaga ba yaqini kenan, to sai da maganar su. Wa in baqiya ala yaqinihi, in kuma a'a yana jirgin kan cewa shi fa raka'a biyu yayi, tahiyar farko ce yayi, saboda haka zai ƙaro raka'a biyu yanzu sannan ya sallama, baya da shakka shi akan haka, saboda haka ya dake ya ƙi kula su. Wa kana ma'ahu an-nafaru yasiru, na bayan sa dama 'yan kaɗan ne, ba su mutum biyu ko uku ko huɗu ba, su ne suke abin artabu da shi. Atamma salatahu wa lam yarji ila qawli, sai kawai ya cika shi ya tashi ya kawo raka'o'insa biyu, ya cika shi sallarsa, ya manta da maganarsu. Idan kuma ma'adadin da suke bayansa da yawa ne, fa ala qawli Muhammad ibn Maslama yarju ilayhi, bisa maganar Muhammad ibn Maslama zai dawo ya aiki da maganarsu domin suna da yawa. Li'anna al-ghaliba anna al-wahma ma'ahu, saboda suna da yawa ya nuna cewa lalle mafi rinjayen zato shike da wahami. Wa idza kana lahu an yatamada li qillati man khalfahu, to in muka ce ya ƙara sallarsa shi saboda wanda suke bayansa ‘yan kaɗan ne, ya ƙi sauraron su, to su ya za su yi? Su ma za su watsar da nasu yaƙinin, da su suna da yaƙinin cewa fa raka'a huɗu aka yi, amma liman ya kafe, ya ce shi tahiyar farko zai tashi ya kawo raka'a biyu, to su ya za su yi? To nan ma sai aka yi saɓani akan su mamu. Hal yusallimuna al'an? To daga wannan zaman kawai su sun gama tahiyar su su yi sallama kawai su manta da shi su shiga harkar su, shi kuma ya tashi ci gaba da sallarsa. Aw yantaziruna huququ, a su zauna su yi ta jiran shi har sai ya dawo ya gama raka'arsa biyu ya zauna ya yi sallama, sannan su yi sallama a bayansa saboda limamin su ne, inda ma ju'ila al-imamu li yutamma bi. An fahimta? To shi da aka yi saɓani. Hatta yutimma yusallima bihim wa yasjudu man khalfahu sujudu sahwi, in yayi sallama sun jira shi yayi sallama sai kuma su yi sujjada sahu saboda ya ja musu. An gane? Duk da sallah su ta zama shida, duk da ba su bi shi an yi biyun ba. Li'annahum ala yaqin anna al-imama qassaha, don suna da yaqinin cewa limamin su yayi sahau ya ƙara raka'a biyu, don haka sai su yi masa sujjada sahau, shi ba zai yi ba tunda baya da shakka. To akwai maganar Malikawa suke cewa ita fa sallah in aka ƙara rabinta, in rabinta ta ƙaru, sallar ta ɓaci. To sai wasu suka ce a to tunda haka ne akwai wannan maganar su jira shi ya kawo ɗaya, in ya tashi zai kaci zai kai ta shida sai su yi sallama.
Sai haza firaqu baini wa bainaka. Saboda sun ga zai rusa musu sallah, sai su yi sallama ba za su yi. Wasu suka ce a tun farko ma su yi sallama sai su yi sujjada sahu, a su bar shi ya cika biyan sai su yi sujjada sahu, domin suna ganin cewa shi yayi rabkanwa. Wannan duka idan ya zanto mamu ne yake ƙoƙari ya gyara wa liman. To idan kai kake sallah wani can yana zaune, shi ba mamunka ba ne, amma da ka gama sallah sai yayi maka irin ta Zul Yadaini, a qasratis salah am nasita, wai sallar ta koma ƙasar ne ko ka manta, yaya kace ai raka'a biyu kai sallama. To nan ita kuma da me zaka abin nan, zaka ɗauki maganar sa ne ko? To ita ma ana komawa ga waccan ra'ayi. Idan ya zanto kamar Malikiya suna cewa in mutane ne biyu adalai, nutsatsun mutane adalai, ba wasu firgitattu ba, to sai ka ɗau maganar su sai ka aiki da ita. Amma ka dubi yanayin su. Ya ce kamar mutumin da yake ɗawafi ne yake cikin mudawwana, kamar mutumin da yake ɗawafi ne shi da wani suna ɗawafi suna ɗawafi, to sai aka zo sai ɗaya ce wannan fa shine na ƙarshe, in mun yi wannan mun cika fa, to sai aiki da maganarsa, duk da cewa kowa ibadarsa yake, ba tare suke ba, ba kamar mamu da liman ba, nan kowa nashi yake yi, kamar tunda tare suka fara, ya kusan da suka fara kuma suna kaiwa suna kuma tare. Imam Malik yake cewa, kawai yake cikin mudawwana yake cewa yana da sa'a ya aiki da maganarsa. To a nan sai suka ce to a sallah ma ana iya yin wannan, domin a nan babul ikhbar ne da babu shahada ba. Babu shahada ita ce kake neman mutum biyu abin da ya sama. Wannan kamar labari ne ya baka kuma ka yarda da gaskiyarsa sai ka ɗauka. To wannan mas'alar kenan. Sai mas'alar al-yaqinu la yajibu tarkuhu lish-shakk. In kana da yaqini akan abu, kada ka saki yaqininka saboda wata shakka da ta shiga zuciyarka ko aka zo maka da ita. Abu al-Hasan ibn Battal yana cewa fi qissati Dhil Yadayn min al-fiqh, daga cikin fiqhun da yake cikin wannan kissa, anna al-yaqina la yajibu tarkuhu lish-shakk hatta ya'ti bi yaqinin yuziluhu. Ba za ka bar yaqini dan kana shakka ba har sai ka samu wani yaqinin da zai kawo maka da naka yaqinin. Ce ku duba ku ga Zul Yadayn ala yaqinin, yana da yaqinin cewa sallah raka'a huɗu ce ta azhar ko ta la'asar. Yana da yaqini yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallar azhar ko yayi sallar la'asar raka'a biyu, kuma tana iya yiwa ya kasance yayi ta da wahayi, ya zanto an maida ta kasaru, kamar yadda ce a qasurat ko a qusiratis sala, an maida sallah kasaru, tana iya yiwa. Tana iya yiwa kuma ya ce zama ya manta, kamar yadda ya ce inna ma ana basharun mithlukum ansa kama tansawun. Akwai yiwuwar haka, akwai yiwuwar haka. To shi yasa sai da ya tambaya, bai sauka daga yaƙininsa na cewa sallah raka'a huɗu ce inda azhar da al'asar ce ta mazaunin gida, bai sauka daga yaƙininsa ba har sai da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama dan ya yanke masa wannan ku. An fahimta? Haka nan sun kawo hadisin Zul Yadaini a mas'alar ganin wata. Idan ya zanto babu girgije, babu wani abu da ya rufe sama, babu komai, sama fayau, sai mutum ɗaya cikin mutane ce shi ya ga wata. Za a aiki da maganarsa duk da cewa ga jama'a da duk ba wanda ya gani, kuma ba hadari ba ne, ba duhu ba ne, ba hayaki ba ne, ba kura ba, ba komai ba, amma shi kaɗai ya gani. To za a yi masa mu'amala irin ta Zul Yadaini, tunda ya kamata kowa ya gani, kai ba wanda ya gani sai kai. Ko kuma a'a, shi a karɓi maganarsa saboda zai yiwu ya gani sauran ba su gani ba. To wasu daga cikin Hanafiya da Malikiya sun yi hujja da wannan cewa la yuqbalu fi ru'yatil hilali, wajen ganin wata Ba tare da hazo ba, ba tare da hadari ba, ba tare da ƙura ba, ba za a karɓi ganin mutum ɗaya ba, sai dai idan mutane da yawa ne suka gani. Likaunihi lam yaqbal zalika min Zul Yadaini wahdahu, saboda annabi ya karɓi irin labari ba daga Zul Yadaini shi kadai. Iz hadara zalika jama'atun, tunda akwai jama'a a wurin, hatta yuwafiqahu ghayruhu, har sai wasu sun yarda da shi. Wasu daga cikin malamai sun yi hujja da hadisin Zul Yadaini akan wannan mas'ala, amma Abul Fadl al-Iraqi da waninsa wanda ke Sharh Tasrib ya kawo cewa wani hadisi ba lalle ne ya zama hujja a nan ba, domin a nan shi Zulyadaini ya ba da wani labari ne da ya saba wa ƙudurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da yake da yaƙini, dan ce masa ya kullu zalika lam yakun, lam ansa wa lam tuqsar. Saboda abin da yake a gunsa a yaƙinin sa babu maganar ƙasar, ba ko maganar mantuwa. Saboda kaga ya ba da labari ne akan wani abin da ya saba wa yaƙinin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a lokacin. Kaga akwai buƙatar ya ƙara samun tabbaci. An fahimta? Saɓanin ganin wata, su wanda ba su gani ba ba su da wani yaƙini kuke da su, ba ku da yaƙinin cewa ba watan bai fito ba. Zan in kai haƙuri ma zan ba su da wani abu nasu na yaƙini da suke suna da wani tabbaci kuma an saba musu, tare da cewa kuma ido kowa Allah ya bashi da irin idansa. Saboda haka wani zai iya ganin abin da sauran mutane da yawa ba su gani ba, kuma irin wannan an sha ganinsa. Don haka babu dalilin da zai sa a ƙi karɓar ganinsa in har ya zanto amintacce ne. Sai dai kawai a matsalar ganin wata ana buƙatar shaidu biyu, saboda hadisin Ibn Umar da yake cikin Sunan Nasa'i, fa in shahida shahidani, fa in shahida shahidani fasumu wa aftiru. Haka wannan nassi ne fi mahallin niza. A wurin ganin wata ana neman a samu shaidu guda biyu. An gane, ana neman shaidu guda biyu. Saboda haka ba za a kiyasta kamar zule daidai a nan ba a ce ko da ɗaya da ya kawo a karɓa. Ana buƙatar shaidu saboda nassi ne kar ya zo da wannan. To sai matsalar mutumin da zai ce lam af'al kaza wa kana qad fa'alahu nasiya. Tun ne ce ban yi kaza ba, alhalin yayi ya manta. Yayi ya manta. Wanda ba za a ce yayi ƙarya ba. Mutum yayi abu amma ya manta yayi sai ce ban yi ba. To aka ce shi kai da Allah ya shiru maƙaryaci. A'a. Ba kiran shi maƙaryaci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce lam ansa. Ni ba manta ba. Kuma ba a yi ba. Ba a rage sallah ba. Saboda shi abin da yake tsammani haka abin yake. To duk mutumin da zai yi irin wannan ba a sifanta shi da ƙarya. A saɓani ne na ahlus sunna da mu'tazila. Su ahlus sunna suna cewa ƙarya shine al-ikhbaru bi khilaf al-waqi'i ta'ammudan. Ka ba da labarin da ba haka yake a ƙasa ba. Ka ba da labarin da ba haka yake ba da gangan, to ita ce ƙarya. Amma in ka ba da labarin da ba haka yake ba bisa kuskure, sunan shi kuskure, sunan shi khata. An gane? To su a gurin mu'tazila babu wannan sharaɗin. Kawai in dai zaka ba da labarin da ba haka yake ba, kawai kai maƙaryaci ne. Sai dai kawai su ce wannan maƙaryaci ne mai zunubi, wannan maƙaryaci ne mara zunubi. Amma dukkan su maƙaryata ne, an gane? Wannan da ya da gangan maƙaryaci ne mai laifi, wannan kuma da ya bisa kuskure ƙarya yi amma bai da laifi. A gurin ahlus sunna ba haka ba ne. Wanda yayi da gangan maƙaryaci, wanda kuma yayi bisa kuskure mai kuskure, sunansa kenan. Shi yasa Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar yadda ke cikin Sahih Muslim da Jami'u Tirmidhi, take cewa yarhamullahu Aba Abdullah, Aba Abdurrahman, lam yakdhib walakin wahim. Allah ya ji kan Aba Abdullah, tana Aba Abdurrahman, tana nufin Ibn Umar. Tace Allah ya ji kansa, ba ƙarya ya faɗa ba amma yayi kuskure. Za ta yi masa gyara akan abin da ta ji yana faɗa, sai ba ƙarya ya faɗa ba amma kuskure yake. Saboda haka akwai abin da za a kira shi kuskure, ko da kuwa Abin labarin ba haka yake ba, amma shi a tunaninsa haka yake. In ya bayar ba a cewa kaji maƙaryaci, ana tai mutane ƙarya, sai idan da gangan yake faɗa. To wannan shine ake cewa da shi maƙaryaci. Ina ga da wannan matsala ce za mu rufe hadisin Zulyadaini, kuma za mu rufe karatun wannan majalisi sai Allah ya kai mu bayan sallah insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.